Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan yi ɗan takaitaccen bayani akan wani magani mai matuƙar sauƙin samu kuma mai matuƙar amfani musamman ga lafiyar ɗan adam. Ba kowane magani ba ne ba wannan face ganyen gwandar daji, wanda yake da matuƙar amfani da tasiri ga lafiyar mata masu ciki. Kasancewar da yawan lokaci akan samu wani lokacin mace ta haihu, sai a samu jaririn nan na cikinta da dauɗa sosai a cikinsa da datti, musamman irin in tana shan irin su irin ƙasan nan da mata suke taunawa da shauran ire-iren waɗannan abubuwa waɗanda masu ciki ne kawai suka fi yawan amfani da su. Hakan yakan sa ta haifi ɗanta da datti a jikinsa, a yi ta shan wahala wajen wankewa, a ƙoƙarin wankewa ana murje shi, ƙila ma in aka rashin sa'a sai a ji masa rauni a fatarsa. To simple abin da ake yi kawai, sai a samu ganyen gwandar daji, sai a wato daka shi, sai a sheƙa masa ruwa, sannan a tace. Amma kafin a daka ɗin a tabbatar sai an wanke. Daga nan kawai sai mace ta riƙa sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. In ba haka ba kuma za a iya tafasa shi. In aka dafa shi ya dafu sosai sosai, sannan sai a sa ‘yar jar kanwa kaɗan a ciki, a tace, ta riƙa shan ruwan kofi ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare, ko kuma sau biyu ma a rana. In Allah ya yarda, na farko zai wanke mata jaririnta, sannan ya wanke mata mara, ta samu cikakkiyar lafiya ta yanda insha Allahu in haihuwa ta zo, to za a samu sauƙaƙƙun al'amura da yardar Allah. Sabida haka wannan shine ‘yar tsarabata ta yau ko kuma wannan lokaci. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.